Hasili duk wata mace, komi imaninta, komi jin tsoron Allahnta, komi kirkinta, komi nagartanta, tana kishin ta ga wata ta yi tarayya da ita cikin mijinta. Muka duba mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kishi tsakaninsu, tare da cewa babu wani wanda yake da mata masu alkhairi a cikin al'ummar mu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɗabi'ar ta kishi shi akwai wannan, shi akwai shi. Ba a hana mace kishi. Hasili mace da ba ta kishi ba mace bace, namijin da bai kishi ba namiji ba ne. To amma kada dan ya ce zai yi aure sai ki tayar da fitina. Ki nuna mai cewa Allah ya sa haka ɗin shi ne zama alkhairi gare shi da kuma alkhairi gare ki. Sannan ki rinka tunatar da shi sharuɗa na in mutum yana son ya yi aure a shari'ar musulunci, ya yi ƙari, dole sai ya zamanto yana da ikon ɗaukar ɗawainiyar mata biyu ɗin, inda zai zaunar da su, cin su, shan su, kula da lahiyar su. Sannan sai ya zamanto yana da lahiya ta jiki ta yadda zai iya biyan buƙatar matan. Sannan kuma sai yana iya adalci. Wannan ababe guda uku dole sai an same su ga namiji kahin shari'a ta bashi izini ya yi aure. Sai ya zamanto yana da iko, iko ma'ana na arziki, na kuɗi, na dukiya, ta yadda zai iya kowace daga cikinsu yana da inda zai aje ta, yana ɗaukar nauyin inda za ta zama, cinta, shanta, tuhonta, lahiyarta, bukatunta na yau da kullum. Na biyu, ya zamanto yana da lahiya ta gangar jiki ta yadda zai iya biyan buƙatar mata biyu. Idan namiji ne wanda macen shi guda ma da kirki ya biyan buƙatar ta, shari'a ba ta ba shi dama ya je ya ƙara aure. Sannan sharaɗi na uku ya zamanto mai, ya zamanto yana iya adalci. Yana iya adalci. To da dama cikin masu su ce adalci, adalcin na ana gayi shi da baki, amma me aikata shi ne abu ne mai wahala. Kuma sharaɗi ne da Allah ya nassanta a cikin Ƙur'ani, wanda shi ma wannan mun taɓa sakin bayani a kai, ƙarin aure, sharuɗan shi da kuma hikimomin da yasa Allah ya ba da damar namiji ya auren sama da mace ɗaya har zuwa mace ya kai mace huɗu. Kenan a duk lokacin da mace ta ji mijinta zai aure, to abu na farko, kada ta tayar mai da hankali. Na farko kenan. Na biyu, ta yawaita addu'a ta alkhairi. Idan wannan auren alkhairi ne gare shi, alkhairi ne gare su cikin rayuwarsu, Allah ya tabbatar da shi. Idan sharri ne, Allah ya kawar da shi. Ta yawaita addu'a. Sannan kada ki damu da tsegumin mutane da miyagun shawarwarin da mutane za su iya rinka zuwa su baki. A kada ki yarda, kada ki kaza. Duk wanda za ta zo ta baki shawara ta ce kada ki yarda mijinki kaza, ki tayar da hankali, wannan ba ta cikin masoyanki. Dan daga ƙarshe idan kika kai shi bango ya rasa abin da za a yi, shine da ƙarshe sakin ki ne zai iya yi. Wanda duk suka baki shawaran nan mugunya, ba mai iya aurenki, ba mai iya aurenki daga cikinsu. Kuma su suna can zaune a cikin gidajen mazansu. Sannan kuma ba shawara ba ce mutum ya je ya ce zai rinka bibiyan malaman tsibbo, zai bibiyar bokaye, wannan ba shawara ba ce. Bal zuwa wajen bokaye da 'yan duba da 'yan tsibbo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya je wajen boka ko ɗan duba ya tambaye shi wani abu, ya baka wani labari na gaibu, ka gaskata shi, manzo Allah ya ce to ka kahirce ma abin da Allah ya saukar mai, ma'ana Qur'ani da sunna ka kahirce musu. Yanin kaga zaka je ka rasa imaninka. Sannan abu na gaba, idan ya zamanto kin fahimci abin da na gayi da farko cewa laihukanki ne, ɗabi'unki ne ya kai mijinki ma zai je ya aure, to sai ki gaugawar gyara waɗannan ɗabi'u da halayya. In kika gyara su, in dai dalilin wannan ne yake son ya yi auren, dama asali ba auren yana buƙatar shi ba ne, ke ce kika kai shi, to ba maki zai kika ya fasa ma auren. A taƙaice wannan shine abin da za mu iya gabatarwa akan wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.